Su munafukai ba su da siffa, ba su da siffa. Bal ga abin da Allah ma ya faɗa a kansu: wa idza ra'aytahum, idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu sai baka sha'awa, zaka gansu kamar wasu mutanen kirki a natse, a kamile. Wa in yaqulu tasma'a liqawlihim, in kuma suka yi magana to lallai fa za ka saurare su, saboda irin hikima da Allah ya sa a bakin su, amma tun na ƙarya na yaudara. Sai Allah yake bada misali akan su, yake cewa ka annan khushubun musannada, kai ka ce wani itace ne da aka yanke aka jingina. Misali itace take fidda yaya, misali kamar itace mangoro, sai aka yanke aka jingina, zai bushe, zai yi wani amfani? Ba zai wani amfani ba. Ƙarshe sai dai a sa shi a wuta a yi mai a ƙona shi. Allah ya ce irin misalin su kenan, ka annan khushubun musannada ya sabuna kullu sayhatin alaihim, suna zato duk wani tsawa kaman da su ake, ko magana ne ake yi, ko da ba da su ake ba, hankalin su yana gun, suna ganin kaman da su ake. Shi munafiki kowa ya ga yana magana gani yake kamar ana munafintarsa. Shi barawo ai shi ya san gidan dan uwansa barawo. A ƙarshe sai Allah ya ce we humul adu, munafikai wallahi makiyanku ne, fahdaruhum, fahdharhum, ku wallahi ku ji tsoron su, ku ji tsoron su, ku kaurace masu. Qatalahumullah, domin su Allah ya ga ya halaka su. Anna yufaku, ya za su yi su dace? Zalika bi annahum amanu, su sun yi imani da Allah, ma imanin su bai hana su wannan tsiyan ba. Su ma kafaru, sai suka zo suka kafirce. Fatbiya ala qulubihim, sai Allah ya rufe zuciyarsu. Fa hum la yafqahuna, ba su fahimta addini. Allah ya raba mu da munafikai.